Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin manyan manyan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne halicce shi, shi ne halicce shi. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin manyan manyan annabawa na Allah madaukakin sarki, yana daga cikin manyan manyan annabawa na Allah madaukakin sarki, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tura shi ne zuwa ga Bani Isra'ila a wancan lokacin. Ya faɗa mutanensa, ya ce shi ba Allah ba. Annabi Isa ya faɗa mutanensa, babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible, ma'ana shi da kansa Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ce shi Allah ne abota masa. Annabi babu wannan guri a cikin littafin Bible Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa haka ba. Allah kaɗai ake bauta ma, babu abin bauta da gaskiya sai Allah madaukakin sarki, domin Allah subhanahu wataala shi ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Babu wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Allah kaɗai ake bauta ma. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba. Domin inna Allah, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, ya ce: "Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim." Ya ce Allah shine ubangiji kuma shine ubangiji, ku bauta masa domin wannan hanya ce madaidaiciya. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mutanen sa a wancan lokacin. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mutanen sa, domin shi Allah subhanahu wataala yana da iko ne akan komai, ya halicci duk abin da ya ga dama. Mu duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala ya halicce shi babu uwa babu uba. Haka Allah subhanahu wataala ya halicce shi babu uwa babu uba. Sai mu duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi kuma Allah subhanahu wataala ya halicce shi da uwa amma babu uba. In muka duba za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam an halicce shi da uwa amma babu uba. To shi kuma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shi kuma babu uwa babu uba. In muka duba mu ga cewa halittar Annabi ma Adam alaihi salatu wassalam ta fi ban mamaki, kuma ta fi abu mai girma ta Annabi Adam alaihi salatu wasalam, domin shi fa Annabi Adam alaihi salatu wasalam babu uwa babu uba. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam akwai uwa amma uban ba mahaifi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce shi. Dan wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ne yako akan komai. Lillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke ma'ana mulkin sama na Allah ne. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Mulkin sama da ƙasa na Allah ne, yana yin abubuwan da ya so, yana halitta abubuwan da ya so. Yakhluqu ma yasha, yana halitta abin da ya so. Mu duba saman nan, duk girman ta, tsananin ƙarfin ta, babu abin da ya tukar ta tsaya da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, da ikon Allah. Mu duba ranar nan, kullum ta fito ta haska, kullum ta fito ta haska. Ba za ka taɓa ji an ce ma'ana misali gashi nan ta ƙare da kuka wani wai ba mai kuma wani abu ba ta haka, domin tana tsaye ne da ikon Allah, da ƙudurar Allah, da ilahiyya Allah madaukakin sarki. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mutanensa a wancan lokacin, ya ce baya iya kuma. In muka duba, ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana faɗa mutanensa, ya ce baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi. Muka duba, ya ce hukuncin sa hukuncin adalci ne, ba a iya yin komai sai da umarnin wanda ya turo shi. Muka duba, ya turo shi Allah madaukakin sarki ne. Ma'ana wa rasulullah bani Isra'ila, duba cikin Qur'ani, wa rasulullah bani Isra'ila chapter 3 verse 49: wa rasulullah bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ga mutane, ya ce Allah subhanahu wataala, ma'ana ya ce ya zo musu, ma'ana wa rasulullah bani Isra'ila, annabi ne zuwa bani Isra'ila. Annabi Isa alaihi salatu ce ni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangiji ne, akhluqu lakum min at-tini ka ne fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Yace ya iko misali ya aka tsibo tsuntsu, ma'ana ya busa masa, ya tura tsuntsu, ya busa masa rai kuma ya tashi, amma da izinin Allah. Fa anfukhu fihi yakunu tayran bi iznillah, ya tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa mutu bi iznillah. Ko misali ya warkar da, ma'ana ya warkar da kutare, ya warkar da makafi, ya warkar da makafi. In muka duba duk wannan abu da Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake da izinin Allah ne. Wa in mutu bi iznillah, ya raya mace ce da izinin Allah. Wa unabbi'ukum ma ta'kulu, kuma ya ba ku labarin abubuwan da kuka ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da kuma abubuwan da kuka ɓoye cikin gidanku. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin.
Lalle wannan aya ce a gare ku in kun kasance ku mu'mine ne. Wa fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan aya ce ta kasance a gare ku in kuntum mu'minin. Imani da Allah madaukakin sarki. Muka duba Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah ba ne. Ya zo a cikin suratul Maryama chapter 19 verse number 30, yake cewa qala inni Abdullah atani kitaba wa ja'alani nabiyya. Yake cewa shi bawan Allah ne. Maganar sa ta farko, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ga tana a cikin suratul Maryam, ya ce shi bawan Allah ne, ya zo da Allah subhanahu wataala ya ba shi littafi kuma sannan ya sa shi annabta, kuma shi bawan Allah ne. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi Allah ne a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai faɗa haka ba, bai faɗa haka ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku, ku bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mutanensa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam musulmi ne, ya imani da Allah, ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabin Allah ne, yana daga cikin manyan manyan annabawa masu girma kamar da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya sa daga cikin annabawa 124,000 wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa shi daga cikin ulul azami da rusul, annaba wanda ma'ana manzanni daga cikin annaba, dan ba dukkan annabi ba ne ma'ana manzo. Ma'ana misalin da za a ce ayi kaza, ayi bar kaza, ayi kaza, a marasu 313 wanda Allah subhanahu wataala ya turo je ce ai kaza, bar kaza, su 313. Amma waɗancan sauran ragowar su ma annabawa ne, amma nan za su je su ce ai kaza, su yi wa'azi, su yi wa'azi, su ce abu Allah, a tsaye da gaskiya, ai abin da Allah ya ce ai, su 313 ne. Sannan daga cikin Allah subhanahu wataala bayan ya sa daga cikin 313 nan, kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi daga cikin ƙwaya biyar, ma'ana ulul azami na rusul, wanda suka fi kowanne waɗanda sauran annabawan girma. In muka duba daga cikin su akwai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Isa shi kanshi alaihi salatu wassalam. Sannan akwai shugabansu baki ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine mafi girma daga cikin annaban Allah subhanahu wataala, da shi ne mafi girma. Annabi Isa alaihi salatu wasalam kuma ya ba da bishara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In muka duba cikin littafin Bible, muka duba cikin littafin Bible, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad. In kai Kirista ne, sai ka yi imani da annabi, ma'ana da faɗin maga Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Annabi Isa alaihi salatu wasalam annabi ne na Allah, ya ba da bishara zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Musa John chapter 16 verse number 2 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba, amma akwai wanda zai zo da ruhun gaskiya, in ya zo zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa, baya magana akan kansa, sannan zai ba ku labaran abubuwan da su ringa zuwa a nan gaba. Gashi nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan shine annabin da ya zo, shine annabin ƙarshe. A nan gaba babu wani annabi da zai zo, an gama. Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe, shine annabi, shine cika muku annabawa. Annabi Isa alaihi salatu wasallam gashi nan ya ba da labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya inda yake cewa, ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su a yanzu ba, amma akwai wanda zai zo da ruhun gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa, baya magana akan kansa, sai zai ringa ba ku labarai abubuwan da su zo. Kaga ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kai Kirista ne, sai ka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu alhamdulillah, mu musulmi mun imani da Annabi Isa alaihi salatu wasallam, annabi ne na Allah. Amma Kiristoci su ba su yarda da haka. Kuma Annabi Isa alaihi salatu wasallam, babu wani guri a cikin littafin Bible ko da guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce shi da kansa, ma'ana shi da kansa ya ce shi ne Allah madaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasallam bai taɓa faɗin haka. Allah kaɗai ake bauta ma, ba a bauta wa kowa sai Allah. Allah ne kaɗai abin bauta da gaskiya, domin Allah ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da bukatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, a haife shi ko wani abu bai kama da shi ba. Allah is only one, the essence of the Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, but your servant Almighty Allah, Almighty Allah creating from the dead, there is no God but Allah.
Jesus himself said to his companion, he himself said, "Allah is my Lord and your Lord. Worship him." Jesus said that. Jesus believe there is no God but Almighty Allah. Jesus is me. There is no God but Allah. Allah is one and only. Almighty Allah had power over to all things. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Jesus says that to his companions in that day. Hagan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa mutanensa, ya ce shi ba ya ce, "Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim." Yace Allah shine ubangiji kuma shine ubangiji, ku bauta masa. Yace wannan hanya ce madaidaiciya. Muka duba, ya barranta da kansa da wanda suke cewa shi Allah ne, ya barranta da kansa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da ni. Muka duba, Annabi Isa alaihi salatu ya ce a yi imani da Allah kuma a yi imani da shi. Kun ga ba Allah ba ne. Ya ce a yi imani da Allah, ya ce a yi imani da shi. To kuma muka duba, mun ga ba Allah ba ne. Dama kowane annabi da aka aiko, kowane annabi da aka aiko a zamanin sa, dole ne sai ka imani shi sannan zaka shiga aljanna. Kuma sannan ka imani da wanda ya turo shi ne Allah madaukakin sarki. Annabi Isa ya ce Allah ne ya turo shi, ma'ana ya ce abubuwan da ke ba nashi ba ne, ba ya yin umarni da kansa sai dai umarnin wanda ya turo shi. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce. To muka duba, za mu ga Allah ba ne, bawa ne na Allah, yana daga cikin manyan manyan annabawa na Allah madaukakin sarki, amma ba Allah ba ne. Allah ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ɗaya ne, da haifa ba a haife shi kuma wani abu bai kama da shi. Annabi Isa ba Allah ba ne. Ya ce a imani da Allah kuma a imani da shi. A Gospel of John chapter 14 verse number 1, a imani da Allah, imani shi. Kuma a zamanin, misali, idan kana zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, to wajibi ne ka imani da Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Idan kana zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wajibi ne ka imani da shi. In kana zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ko ba, sai ka imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. In kana zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai ka imani da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. In kana zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, to sai ka imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. In kana zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai ka imani da wannan annabi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka imani da shi. A wannan zamanin da muke ciki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe. Dole ne sai ka imani da shi in dai kana so ka shiga aljanna. Tun daga Annabi Isa alaihi salatu wasallam, abin da ya faɗa, ya ce a wasu da ɗin kamar da muka faɗa, ya ce yana da abubuwan da zai faɗa, amma ba za a jure su a yanzu ba. Mutanen sai gaya musu a wancan lokacin, ya ce ba za su jure su yanzu ba, amma akwai wanda zai zo ruhin gaskiya, zai shigar da ku akan ruhin gaskiya. Ba magana akan kansa. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce, kaga ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da bishara. To wajibi ne, dole sai ka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya faɗa. Kuma alhamdulillah, annabawan da Allah ya aiko gabaki ɗaya mun imani da su, ba ma raba wala nufarriqu baina ahadin, ba na raba ɗaya daga cikin su ce mun imani da wannan ko kuma mun imani da a'a. Mu gaba ɗaya alhamdulillah, duk annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko mun imani da su, don Allah ya umarci mu, umarni ne na Allah, annabawa ne na Allah, duka Allah suke bauta mawa, Allah suke bauta mawa. Bible ma fa ya bayyana, Annabi sallallahu ya ƙara fito da magana fili, Annabi ya ƙara fito da magana fili, ma'ana Annabi sa mutum ne, ba Allah ba ne. Shi kuma Allah ba mutum ba ne, Allah ba mutum ba ne, Allah ba mutum ba ne, kuma wani abu bai kama da shi ba, shi ɗaya ne. Ba Allah baya da mata, sannan baya ɗan uwa, baya da jika, baya da kaka, baya da dangi. Shi Allah shi ɗaya, ba shi ya haifi kansa ba, ko ba haifar shi akai. Allahu akbar. Ba shi ya haifi kansa ba, ko ba haifar shi akai ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Haka Allah yake. To Annabi Isa shi alaihi salatu wasalam dan Maryam ne, son of Mary, Jesus son of Mary, dan Maryam ne, na Maryam, dan Maryam ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Shi kuma Allah ba haifar shi akai. Allah baya da mata, shi shi kadai ne a cikin zatinsa, shi kadai ne. Don babu kamar da muka faɗa, ya bayyana cewa Annabi Isa mutum ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Ya zo a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22, ma'ana babu yake cewa, ya ku bani Isra'ila, ya ku yan uwa bani Isra'ila, ku saurari wannan. Jesus na ƙasar Nazareth, mutumin Nazareth, mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'ujiza da ayoyi na ban mamaki. Ku saurari wannan a tsakanin a gare ku. Muka duba, Annabi.
Isa alaihi salatu wasalam ya ce ma mutum ba, bai ma ce ma mutum. Ma'ana mutumin da Allah ya aminta da shi, ya yarje masa, ya yarje masa fa yake mu'jiza da ayi na ban mamaki, mu'jizozi da dama na ban mamaki ku shaida. Kuma dama kamar da muka faɗa, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ga inda babu ya faɗa. Kuma shi kansa Annabi Isa alaihi salatu wasalam a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30 ya ce baya iya yin komai da umarnin kansa, sai da umarnin wanda ya turo shi. In muka duba za mu ga ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi Allah ne abota masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai faɗa haka. Annabi Isa bai faɗa haka. Ya ce fa a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 1, ya ce ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da ni. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kuma duk a kowane, kamar da ka faɗa, kuma a zamanin da kake, dole sai ka yi imani da annabin lokacin. Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Allah kaɗai ake bauta ma, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah shi shi ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, ba da abokin tarayya, Allah ɗaya ne. Annabi Isa ya ba da bisharar manzon Allah, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka Kirista ne, ka imani da haka. In baka imani ba kuma, wuce zaka tafi. Mu duka annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko su 120,000, 24,000, sannan kuma mursalai 313, sannan ulul azmi rasul guda biyar, mun imani da su gaba ɗayan su. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ɗaya daga cikin manyan manyan bayan Allah. Ma'ana kamar nan ka faɗa, Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana duk abubuwan da yake da umarnin Ubangiji yake, ba da umarnin kansa ba. Cewa rasulullah bani Isra'ila bi kashtukum bi atin min rabbikum inni akala lakum min ilmi tariba an bukum min kun aran bi zinallah wa umurun laka mahalla wa rasabi wa la matubi billah wa bikum atakum ma zaki fi bikum inna fi zalika la tilkum kuntum. Haka Annabi Isa ce malaya ya kaci nan ya busa masa rai, ya surata ya tashi, ya warkar da kuturu, ya warkar da makafi, ya warkar da makafi, kuma ya faɗa muku abubuwan da ma'ana kuka ci a cikin ku, kuma da abubuwan da kuka yi a gidan ku. Kaga za mu ga cewa ba Allah ba ne. Yace inna fi zalika la lakum in kuntum mu'minin. Ma'ana Allah ce wannan ma'ana aya ce a gare ku in kuntum mu'minin. Kuma Annabi Isa a cikin kamar nan kamar ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, ma'ana ya ce ba da umarnin kansa ba ne ke waɗannan abubuwan da yake mu'jizan nan, da umarnin wanda ya turo shi. To muka duba, Allah ne turo shi, ba Allah ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah ba ne. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasallam shi da kansa ya ce Allah ya ce shi Allah ne abota masa. Annabi Isa bai faɗa haka.